Lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani ba. Sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja.
Akwai wani gaye ne da nake ganin shi a nan. Ko ka san shi?
Ta yaya za a yi na san shi bayan ban taɓa ganin sa ba, kuma baki taɓa ganin mu tare da shi ba? Ko kin taɓa ganin mu tare da shi ana?
A'a, ran da na zo na gan shi rannan na gan ka.
Ok, tare kika gan mu a lokacin? Ok, to ina tunanin zai fi sauƙi ki je ki nemo hotonsa. Domin in kin nemo hotonsa za ki sauƙin samun sa.
Dan Allah ka yi haƙuri.
No, ba damuwa, ba ki laifi ba ai, kar ki damu.
Lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani ba.
Wai abokina, me 'yan matan nan suke nufi da ni ne?
Me ya faru?
Kawai ina zaune a joint ɗin nan, ran nan ba na gaya ma ba wata ta zo wai wani bawan Allah take son gani, dan Allah na gan shi. Yau ma fa again fa ina zaune wata ta zo wai dan Allah wani kaza da kaza da kaza. Sai ka ce ta gan shi a goshina ko kuma ta gan shi a jikin rigata ko a tafin hannuna ina yawo da shi ko ta gan mutane.
Ni fa tsaya, ni fa ban ga wani laifi ba, ko kuma ban ga wani aibu ba dan mace ta ka an gana tambaye ka. Ka san wancan? Ni ka san wani abu ne? Ni gani nake suka tare ka suka tambaye ka. Zai wuya idan ba akwai abin da suke so su sani ko akwai abin da suke nema. Shi yasa ban in mace ta mun wani tambaye ba na ganin laifin su.
Dama ai haka zaka ce, kai dama na mata ne ai. Ba ka ganin laifinsu ba. Ba ka ganin laifinsu mana.
Babu wannan mana.
Ba wani zancen ba wani nan, ai magana ta gaskiya ce. Takura mun suke mana.
Wallahi wani lokacin har tsoro nake ji. Allah, rayuwar nan ba har tsoro nake ji wallahi.
Kaga wata yarinya ta kawo min ɗinki nan kuwa. Kai, ta ɓata min rai a lokacin nan nasu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Dan Allah ina son magana da kai.
Ni? To ba damuwa. Abokina, one minute kawai.
Ai kai dama nasu ne.
Kai ba gane ba. Lafiya kika zo nema na?
Eh to, lafiya amma kuma ba lafiya ba.
To, me ya faru?
Wallahi Aman, tun lokacin da na fara ganin ka, ban san me yasa ba, kawai na ji ina son ka.
Kina so na fa kika ce?
Eh.
Ke ba Nafisa bace ba? Ƙawar Ramla?
Ƙwarai kuwa.
Baki taɓa kamar hatsarin mota ba ko kuma mashin ya taɓa buge ki? Kika ɗan samu taɓin kai?
Ko ɗaya.
Kuma normal lafiya da kike. Hankalinki daidai. Ni ne fa Aman, saurayin Ramla abokiyar ki fa. Kuma za ki zo ki same ni da wannan maganar, ki kalle ni ki faɗan wannan maganar ki ce kina so na? Hai. Hai. To bari ki jin faɗa miki wani abu guda ɗaya. Ni ba irin waɗannan kalar samarin ba ne ba. Kuma irin ku suna da tarin yawa. Don haka ki saurari ni ke ma da kyau ki ji. Kada ki kuskura irin wannan abin ya ƙara shiga tsakaninmu da ke. Ni ba butul ba ne ba. Idan ku kuna da irin wannan zuciyar da za ku iya butultar waɗanda kuke tare su, to ni ba zan iya ba. Ina fatan kin saurare ni.
Lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani ba, sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki.
Kash. Gaskiya wasu ma ba su san me yake musu ciwo ba. Yanzu mace kamar ni?
Kyakkyawa mai aji, har in zo in furta maka kalmar so, kuma ka zo kana gaya min wa'annan maganganun. Wallahi ya zama dole ka san cewa kalamina shine hujjata.
Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja.
Ni fa Khalid, ina son magana da kai.
Ok, ina sauraron ka.
Ka san maganar mecece?
A'a.
Akan tsakaninka da kai da Aman. Ni ban san abin da ya faru ba sai jiya Aman yake sanar da ni, ya faɗa min duk abin da ya faru tsakaninka da shi. Amma gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Kuma Khalid, abin da nake so ka sani shine sanin kanka ne kai ka sani. Aman fa ba shi yake son Bilki ba. Bilki ce take son sa. Ka sani cewa Bilki ce ta mayan ciwo Aman. Ita take so ta tusawa Aman soyayyarta, amma shi baya son ta. Me yasa ka gaza fuskantar haka? Da har yasa ka ɗau gaba tsakanin kai da abokinka. Ya kamata a ce ka fuskanta gaskiya, ka gane cewa ba Aman ne yake son Bilki ba, ita ce take son sa.
Ka gama?
Yes.
Ka gama? To bar ka ji in faɗa ma. Bilkisu ita ce rayuwata, makomata, kuma numfashina. Na ga kamar kai ma kana goyon bayan Aman ne. To bar ka ji in faɗa ma. Akan Bilkisu babu abin da ba zan iya ba wallahi. Kuma gaba ni da Aman daga yau hatta sara, na rantse da Allah ba za a daina ba. Kuma wallahi sai na ɗau fansar abin da ya min. Kuma bar ka ji in faɗa ma. Da a ce na san wannan maganar banzan za ka faɗa, wallahi da ban tsaya har na ɓata lokacina a kanka ba. Don haka ina mai baka shawara, ka dawo tsagina, ka ƙyale waccan banzar tafiyar ta mayaudara, ta maci amana. Wannan shawara ce nake baka kyauta tun kafin lokaci ya ƙure ma. Don haka ni kaga tafiyata. Sai an jima.
Don tsagin shirme kai ko kuma ku ku daina tsagin shirme akan mace kun zo kina hayaniya. Kun taso kuna tare amma Allah ya sauke.
Lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani ba, sai dai ka dinga jin sau cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ka gane ni?
Eh, kamar na so na gane ki. Kamar ke ce wacce kwanaki na baki shawara akan wani gaye da kike nema ba?
Eh, wanda ka ban shawara a min zanen nan. To kaga, na taho da zanen ammin, sai kuma iska ta ƙwace min shi ya faɗi. Yanzu na rasa yadda zan yi.
Ina tsammanin abin da ya kamata a yi shine yanzu ki sake komawa wato ainihin wani shi mai zanen. Ki sake kwatanta mai su da shi wannan wanda yake nema din, ya sake zana miki, sai ki da ki same ni. Ina tsammanin haka zai fi.
Dan Allah, zan iya samun lambar ka?
Ok, to ba damuwa. 070 84 84 82 04 47.
Bari in kira ka. Na gode.
Ok, ni ma na gode.
Ya shigo ko?
Ni ma shigo.
Yau, na gode.
Ok.
Sai an jima. Na gode.
Ni ma na gode.
Lokacin da so yake sarƙe zuciya baka sani ba, sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja.
Ƙawata kenan. Ƙawata, lokaci fa yayi da ya kamata ki haƙura da neman gayan nan fa. Ke ni fa gaba ɗaya na ji a jikina ma haɗuwa da ke da shi ba alkhairi ba ne a gurinki.
Akwai alkhairi, Ruki.
Ta yaya? Ina alkhairin yake? Ki duba fa ki ga yadda kike shan wahala akan neman wannan mutumin. Har nema kika ki rasa mutuncinki saboda mutum ɗaya? Haba ƙawata.
Haka neman abu mai daraja yake, ƙawata. Domin samunsa dole sai ka ƙetare wahalhalu masu girman gaske. Don haka ina so ki sa a ranki, wa'innan abubuwan da ke faruwa da ni matakin nasara ne.
Allah sarki. Minal kenan. Kin yi nisan da ba kya jin kira. Don haka ba zan ci gaba da nusar da ke ba kamar yadda kuka yi faɗa da Amira, ni ma in ja mi faɗa da ke.
Kin taimaki kanki da kika fahimta.
To yanzu ya zaki kuma tunda kin rasa hoton shi?
Ina ji kawai ki zo mu je ki raka ni wurin mai zanen nan inda Amira ta taɓa raka ni. Shine kawai.
Na shige su. Yanzu shikenan zaki dinga ja na yawo kamar yadda kike jan Amira kenan?
Me zaki?
Shikenan. Na san abin da zan yi. Idan mun je zaki gani, ƙawata.
Faɗa min. Ta yaya zan iya shawo kan Bilkisu?
Ni dai shawarar da zan baka shine ka rabu da Bilkisu. Domin kuwa dukkanin wani abu zai nuna cewa ba ta son ka ta maka shi, amma har yanzu ka gaza fahimtar ta. Domin kuwa zuciyarta ba kai take so ba, wani take so. Domin kana yin son maso wani ne. Yanzu kana ganin zuciyarta Aman take so, ba kai take so ba, duk da irin wulakancin da yake mata, amma kana ganin duk da haka shi ɗin take so. Shawarar da zan baka shine kawai ka haƙura da ita domin kana da hankali da tunani, idan kuma ba hakan ba yawan damuwan nan zai iya haifar maka da wata matsala.
Gaskiya Zara'u, rabuwa da Bilkisu ba abu ne mai yiwuwa ba a wajena. Amma tun da kin ce haka, zan yi ƙoƙari in gwada. Allah ya sa zan iya.
Lokacin da so yake sarƙe kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja.
Har ka isa ka kai matsayin da zaka zo ka kalle ni ka faɗa magana a faɗi magana. Waye kai? Kai bako!
Yara matasa, yanzu wannan rayuwar da kuka zaba, kuna ganin cewa ita ce alkhairi tattare da ku?
Kai bako, ka zo suke shi! Karamin shege, ka ɗauka ban san abin da kake yi ba ne? Zan fura uba namiji kamar ka ka koma soyayya.
Duk mutumin da ya shige mu, ya ce zai je ya ba da mu.
A yau ne na gayyana, ƙawata zan madadina, ita ce ta maye gurbina, masoyi ka ci amana, raɗaɗin so ya fi garwashi, ya ƙone dukkan sashi. Zuciya tana kuka,
Talashi ranar ba ta zo ba. Talashi.
الموت والحياة بيد الله. جدك ميت، شيل الصبر.
Kaka, ki tashi. Kaka, na samo kuɗin. Kaka. Kaka, ki tashi, dama na ce miki ba ki mutu ba, kaka.
Ba zai yiwu ba. Wannan shine karo na biyu irin haka tana faruwa. Ana kashe jama'a muna ji muna gani a matsayinmu na 'yan sanda.
Kuma ka sani wannan sana'ar da ka shiga, ka shige ta ne ko ka mutu ko ka rayu.
Yani in nake sana a makaranta.
Karatu yanzu na masu hali ne. Mu talakawa ba yadda za mu yi karatu.
Ka sani ba na son ka ko?
Duka sarakunanmu na gargajiya su ma su ba da tallafi ta wajen jawo hankalin al'umma. Yes, don kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
Don Allah dan Annabi, ka taimake ni, ka taimaki rayuwata.
Duk wani tsubbace-tsubbacen ki da wani bokayen ki da malaman ki da kike bi a kujerar tsakar gidan nan ko ta Hajiya Salamatu ce.
Ai ni a yanzu nake mai ɗanyen jini.
Of course. Da ke kanki da alhajin kansa da dukiyar Alhaji gaba ɗayan ku a hannuna kuke, kallon ku nake da ido.
Na gane inda kika dosa.
A sabuwar shekarar 2021, Raj Musical Studio sun zo da sabon shiri mai dogon zango.
Me ma aka yi? Me aka yi? Me aka fara a cikin gidan nan?
Kawo man ma'akan ɗauro guda 10 da maƙaƙen raƙumma guda 10.
Duk wani shiri da kika san ina yi, wargaza min shi take.
Amarya ta Alaji, uwar gida ta Alaji, kai komai da komai fa Alaji ke ce.
Kujerar Tsakar Gida 2021 shiri ne wanda yake ɗauke da faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Kujerar Tsakar Gida. Kujerar Tsakar Gida.
Na bar wa Allah ikonsa. Abu kenan. Ai ni wasa farin girki barin gaya miki. Yanzu ma na fara.
Ɓangare guda kuma ga tsantsagwaron soyayya.
Soyayya da jawo ma bala'i.
Kai wani irin sakare ne, dabba.
Dabba.
Kana kai mun zan kai maka, ba a mun rashin kunya a cikin makarantar nan.
Da gakiya.
Dacewa.
Tabbas.
To ni da ke gani mace ce ni mai izza.
Kujerar Tsakar Gida 2021 zai fara zuwar muku a ranar Alhamis
7 ga watan 4 shekara ta 2021.
Sannan zai ci gaba da zuwa muku a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta YouTube mai suna Kujerar Tsakar Gida TV.
Bari in gaya miki, ni zan haihu a cikin Alhaji, gidan Alhaji, kuma in ɗauki kujerar tsakar gida. Ni fa wallahi ba na gaya maka gane ko zan tafi tsirara wannan yana da ta saka haifi ɗan.
Ban gane me kike faɗa ba.
Shiryawa Ado Gwanja, ɗaukar nauyi Raji Abdullahi. Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Kar ku manta da yin subscribing kuma ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu za ku samu alama a Kujerar Tsakar Gida TV.
Samun guri ke a tunaninki ana mun wanki a zaune ne? Doka ta ba haka ta ce ba. Ba a ɗaukar kujera a shiga inuwa a mun wanki.
Kishiyar Uwa.
Ai ba zaman jin daɗi kika zo yi nan ba, kuma ba hutu kika zo ba, dole ki wahala a cikin gidan nan.
Kuma in ba shashanci ba, akwai matar da take sakaliya son kuwa ma irin matar Bahaushe?
Dan Allah kai haƙuri, kaka yi Umma komai.
Matar da kullum tana gida sai dai a kawo mata ta ci ta sha, a mata sutura, ruwan shi da za ta sha ma yan ɗauko mata.
Sai na kakkarya ki, na rantse da girman Allah, mara kunya fuska.
Abincin fa na jin.
Wala rufe mun baki, abincin banza akan abincin zaki fita ki bar mahaifiyar mu, gata nan tana kwance ba ta lafiya, kuma kin san halin da take.
It is story about a girl. He faces problems for the wife of her father. Kishiyar Uwa.
Baka san me kake yi.
Kawai daga shigowa ka ɗauki jaka ka bata. To ni na san me nake, ina da hankali. A sannu washi.
Da ƙarfinmu da jikinmu iya gwargwadon iyawarmu.
Insha Allah zuwan mu gidan nan shi zai kawo ƙarshen komai.
To Hajiya, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Hajiya, a bata ta huta.
Ƙarya kike, ba a mun wanki a zaune, tashi ki dawo nan.
Kai, Allah ya taƙaita fa. Ina lillahi, ai ni gaba ɗaya hankali na a tashe yake.
To malamin ku ne ba malami na ba. Yau yau ɗin nan sai kin bar gidan nan, ko kin ki ko kin so sai kin bar gidan nan.
Kai dai in ban da abinka, ai wannan abu ne ba sai ka ba da lokaci ba.
Amma fa gaskiya na ji daɗi sosai, kuma hakan zai sa na ƙara ƙaimi wajen duba masu neman taimako. Ko ranke daɗe.
Kishiyar Uwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda kuka sani, ni ce Hajiya Nana Bibi Yarima, shugaban ƙungiyar Mutunci Foundation.
To a iya cewa kenan akwai kuna samun tallafi daga ita wannan ƙungiya ta Mutunci Foundation kenan?
Tabbas, ƙwarai da gaskiya sosai, suna ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari, inda ba a yi zato ba, sabida wannan ƙungiyar ba abin da za iya gaya musu sai dai Allah ya saka musu da alheri kuma ya ƙara buɗaɗa musu duniya da lahira.
Kaga malam, ni ba iska bace.
Na ce ba na son ki, ana so dole ne? Ina ruwanki da Sajida da zaki je ki ci mutuncinta? To ba za ki ji in ga miki, shiga hankalinki, in ba ka ba zan miki abin da ba kya tsammani a cikin makarantar nan.
Zaman da nake a makarantar nan ba zaman karatu nake ba, zaman dakon soyayyar ka nake, kuma ya kamata ka so ni.
Executive Producer MB Saraki, Producer Mutunci Foundation, and directed by Amin Al-Rahuz 747.
Wai ke Sajida, sai yaushe ne zaki gane, zaki hankali, ki fahimci cewa makarantar nan ba ta da wani amfani a gare ki?
Umma, don Allah ki bar ni na je makaranta, jarabawa muke, idan na dace na je miki talla.
Umma, dan Allah ki ƙyale tashi ta shirya mu tafi makarantar nan tare. Kun ga jarabawan nan gabaki ɗaya babu wata ta samu ta yi.